Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahoton da ke cewa ministar ma'aikatar jin kai Sadiya Faruk ta ce an yi cushen naira biliyan 206 a kasafin kuɗin ma'aikatarta. A wani labarin na daban kuma, ƙaddamar da aikin haƙo mai a arewa zai zama ɗaya daga cikin ayyukan da ba za a taɓa manta da su ba a mulkin shugaba Buhari, a cewar Bashir Ahmad. Har yau akwai rahoton da ke cewa an sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Ramalan Yaro a gaban kotu. Idan muka je ƙetare kuwa, ƙasar Mali ta kori ƙungiyoyin agajin da Faransa ke taimakawa a Bamako. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa Ronaldo ya ce matsalarsa da Manchester United ba za ta shafi Portugal ba a gasar cin kofin duniya. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Ministar ma'aikatar jin kai Sadiya Faruk ta yi zargin cewa an yi mata cushen naira biliyan 206 a kasafin kuɗin ma'aikatarta. A lokacin wani zaman kwamitin kula da ayyuka na musamman na Majalisar Dattawa a ranar Litinin, Sadiya Faruk ta nisanta kanta da zunzurutun kuɗin da ta ce an cusa a kasafin kuɗin ma'aikatar tata na shekarar 2023. Sanata Elisha Abbo, wanda mamba ne a kwamitin, ya tambayi ministar game da kuɗin. Kuma a martaninta ta ce sun ambato ayyukan da za su yi da waɗannan kuɗin a kasafin shekarar 2022 domin yin wasu ayyuka a ma'aikatar raya yankin arewa maso gabas. To amma ba a saki kuɗin ba, kuma sai gashi sun gansu yanzu an ninka su sau 10. Ta ƙara da cewa za su nemi bayani dalla-dalla daga ma'aikatar kuɗi kan yadda aka yi kuɗin ya ninka haka, duk da a baya ma ba a saki kuɗin domin yin ayyukan ba. Akan haka kwamitin ya ce zai gayyaci ministar kuɗi da kasafi Zainab Ahmad domin ta bayar da bayani kan kuɗin naira biliyan 206 da Sadiya Faruk ta nisanta kanta da su. To ƙaddamar da aikin tonon mai a tsakanin jihohin Bauchi da Gombe da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi zai zama ɗaya daga cikin ayyukan da ba za a taɓa manta da su ba a tarihin mulkinsa. Ɗaya daga cikin hadimansa Bashir Ahmad ya ce. Ahmad ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a ranar Litinin. A ranar Talatan nan Buhari zai ƙaddamar da shirin tono man a jihohi biyu da ke makwabtaka da juna a arewa maso gabashin Najeriya. Za a yi bikin ƙaddamar da aikin a filayen Kolmani, wanda zai zama aikin tonon mai na farko da za a yi a yankin arewacin Najeriya. Rahotannin sun ce filayen Kolmani da za a ƙaddamar da aikin na ɗauke da arzikin man da yawansa ya haura sama da ganga biliyan 1. Ana kuma fatan wannan aiki zai bunƙasa adadin man da Najeriya take da shi, wanda cikin shekaru 10 bai ƙaru ba kamar yadda rahotannin suka yi nuni. To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce ya gwammace ya mutu da ya gaza wajen cikawa magoya bayan sa burinsu. Hakanan Obi ya ce shugabanci na gari kaɗai ne zai yaye wa ƙasar nan matsalolin da ke fuskanta tare da ɗora ta kan tafarkin da ya dace. A cewar Obi, rashin aikin yi da talauci da rashin tsaro na daga cikin manyan matsalolin da suka addabi ƙasar nan. Dan takarar ya yi waɗannan kalmomi ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron ƙungiyar editoci da aka shirya a ranar Litinin a garin Lagos. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya ce ƙasar nan tana fama da tarin matsaloli waɗanda galibin suna faruwa ne sakamakon rashin sarrafa abubuwa da kanta da ba ta yi. To hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Muktar Ramalan Yaro a gaban kotu. Wata sanarwa da EFCC ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce an gurfanar da Yaro ne a gaban babban kotun mai shari'a RM Aikawa a Kaduna a ranar Litinin. Ana tuhumar shi kan wasu laifuka takwas da aka sabunta waɗanda suka danganci halatta kuɗaɗen haram, a cewar sanarwar. Ana tuhumar tsohon gwamnan ne tare da wasu mutane uku waɗanda suka hada da Nuhu Somowai, wanda tsohon minista ne, da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kaduna Ishaq Hamsa, sai tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar Gayya Haruna.
Dukkansu ana tuhumar su kan karɓa da raba kuɗi naira miliyan 700 daga hannun tsohuwar ministan mai Diezani Alison Madueke, wacce ta basu don su yi amfani da su a yaƙin neman zaɓen shekarar 2015, zargin da suka musanta. An ɗage sauraron ƙarar zuwa ranakun 16, 17 da 18 na watan Janairun shekarar 2023. To, asusun kula da yawan jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNFPA a taƙaice, ya yi hasashen cewa mutum miliyan 250 na iya faɗa a ƙangin talauci a Najeriya nan da 'yan shekaru masu zuwa. A makon da ya gabata ne hukumar ƙididdiga ta Najeriya, wato NBS, da fitar da sabbin alƙaluman da suka nuna yawan matalauta a Najeriya a yanzu ya haura miliyan 133. Sai dai a cewar UNFPA, akwai yiwuwar adadin ya kai miliyan 250 nan da wasu shekaru, matuƙar gwamnatin ƙasar bata mayar da hankali kan ɓangarorin lafiya da ilimi ba. Wakiliyar asusun a Najeriya, Ula Muela, ce ta bayyana hakan ranar Litinin a Abuja yayin wani taron tattaunawa kan karuwar yawan jama'a a Najeriya. A cewar ta, yana da matuƙar muhimmanci a ɗauki matakin da ya dace yanzu a duniyar da take da mutum biliyan 8, inda kuma Najeriya saura wasu 'yan shekaru ƙasar ta zama ta uku a yawan jama'a a faɗin duniya. To, a labaran ƙetare kuma, gwamnatin soji a Mali ta kori ƙungiyoyin masu zaman kansu da suka hada da na jin kai da ke samun tallafi daga Faransa. A sanarwar da ta fitar, ta ce matakinta martani ne ga matakin Faransa na dakatar da aikewa da kayan jin kai zuwa Mali bayan zargin gwamnatin da aiki da kamfanin tsaron Rasha na Wagner. Sai dai Firayim Ministan riko na Kanar Abdullahi Maiga ya musanta zarge-zargen na Faransa. Ma'aikatar harkokin wajen Mali ta bayyana Faransa a matsayin wata ƙasa da ke ƙoƙarin kawo rabuwar kai da kuma taimakawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Mali. Watanni 3 da suka wuce, Faransa ta janye dakarunta da ke yaƙi da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar ta Mali. To, a labarin wasanni kuwa, Cristiano Ronaldo ya ce zai yi magana ko tsokaci akan koma menene a duk lokacin da ya ga dama. Kuma matsalarsa da Manchester United ba za ta shafi tawagar ƙasarsa ta Portugal ba a gasar cin kofin duniya. United na amfani da damammaki da suke da su na shari'a a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen kwantiragin Ronaldo biyo bayan caccakar ƙungiyar da ya yi, inda ya ce yana ji kamar an ci amanarsa a United kuma baya ganin girman mai horar da ƙungiyar, wato Erik ten Hag. Dan wasan ya bayyana a taron manema labarai ya ce dukkanin waɗanda suke wasa tare sun san shi sosai kuma sun san kowane ne irin kowane irin mutum ne shi. Dan wasan, wanda sau biyar yana lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa ta Ballon d'Or, zai jagoranci ƙasarsa Portugal a wasan farko a matakin rukunin H na gasar cin kofin duniya da ke gudana a Qatar, inda za su fafata da Ghana. A gefe guda kuma, tawagar 'yan wasan Ingila ta fara gasar cin kofin duniya da kafar dama a fafatawar da ta yi a babbar gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da ke gudana yanzu haka a ƙasar Qatar. 'Yan wasan na Ingila dai sun lallasa ƙasar Iran da ci 6-2. Matasan 'yan wasan irin su Jude Bellingham da Bukayo Saka ne suka sanya Ingila yin wannan bajinta a wasanta na farko a gasar da ya gudana a ranar Litinin da daddare. To, da wannan rahoto na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka a Unity FM TV. To, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.